Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana nan lafiya.
Bayan sallama da fatan alkhairi, na ce wai shin kun san abin da yake faruwa ma kuwa?
Ka nutsu ka zauna, in ya so ka yi min bayanin abin da yake faruwa don Allah.
Ai abin da yake faruwa shine wato Fatima Muhammad Zakari za ta yi aure.
Yaushe?
27 a wannan watan da muke, wato ranar Asabar.
Na samu wannan labarin.
To ai ni ma shi yasa yau nake so na gaya muku kowa, saboda kowa ji ya sani, ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai kuwa.
To da haka dai, kamar yadda na gaya muku, wannan ɗaurin auren Fatima Muhammad Zakar ne, sarkin shanun Zazzau.
Amarya kenan.
Da kuma angonta wato Nafi'u Ridwan.
Kaji amare.
Don haka ba tare da ɓata lokaci ba dai, ina gaida kowa da kowa, ina gaida dangin amarya, ina gaida dangin ango, ina gaida iyayen amarya, sannan kuma ina gaida iyayen ango.
Ƙwarai kuwa.
Da farko ina gaida iyayen amarya, su ne kamar haka. Ina gaida mama Mai Jidda, ina gaida maman Ramatu, sannan kuma ina gaida mama Hajara. Sannan kuma ina gaida baban amarya da kuma sauran iyayenta maza. Sannan kuma ina gaida yayyan amarya mata, su ma su ne kamar haka. Ina gaida Anta Hafsatu, ina gaida Ummun Munan, ina gaida Anta Atika.
Ƙwarai kuwa.
Ina gaida Ummu Affan, ina gaida yayan Rima Balkisu, ina kuma gaida Asma'u.
Ƙwarai kuwa.
Ina gaida maman Sahil, ina gaida Ibrahim, ina gaida Bashir, ina gaida Baba, ina gaida Hassan da kuma Baffa.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma ina gaida kannan amarya, su ma su ne kamar haka. Ina gaida Dada, ina gaida Nafisa, ina gaida Safiya, ina gaida Abdul Hakim. Ina gaida Farida, ina gaida Hassana, ina gaida Fati, ina kuma gaida Aisha. Sai kuma ƙawayen amarya, su ma ina gaida su, su ne kamar haka. Ina gaida Ummi, ina gaida Nana, ina gaida Husna, ina gaida Hajara, ina kuma gaida Fati.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma ina gaida Sa'adatu, ina gaida Umma, ina kuma gaida Walida.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma ina gaida abokanan ango, su ma su ne kamar haka. Ina gaida Najib, ina gaida Bilal, sannan kuma ina gaida Anas.
Ƙwarai kuwa.
Da dukkanin sauran abokanan ango wanda suka ji sunansu da wanda basu ji sunansu ba ma, ina gaida kowa da kowa.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma ina gaida kowa da kowa, makota da yan uwa, kowa da kowa, ina yi mu kowa fatan alkhairi.
Wannan gaskiya ne.
Don haka dai, kamar yadda na gaya muku, wannan ɗaurin auren Fatima Muhammad Zakari da Nafi'u Ridwan, wannan auren fa auren soyayya ne.
Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha ka ba masoyi.
Don haka dai ina ƙara tuna muku, wannan ɗaurin auren ranar 27 ne a wannan watan da muke. Za a ɗaura auren ne ranar Asabar.
Ƙwarai kuwa.
Za a ɗaura auren ne ƙarfe 11 na safe a mangoron Babajo Ƙwarbai, Zaria City.
Daman taska ya gaya min.
Don haka ana gayyatan 'yan uwa da abokanan arziki, duk wanda Allah ya bashi daman zuwa gurin ɗaurin auren nan.
Jama'a, abinda ta kawo ta kenan daga Maiduguri.
Kana nufin wai tun daga Maiduguri kai ma zaka zo Zaria gurin ɗaurin auren nan?
Yo, Alan Gubro.
A lalle kayi dubara, saboda wannan aure fa aure ne wanda akwai shagali, aure ne wanda za a ci shinkafa a more yanda ya kamata.
An zo daidai inda nake so a zo.
Ai ba a ma zo wajen ba tukunna, saboda ango da abokanansa sun ce a gaya muku cewa sun shirya tsab domin ganin sun gyagije ku da shinkafa da nama yanda ya kamata. Yawwa bazuka, na mance ma ban gaya maka ba, ranar ɗaurin auren nan fa kalan abincin ka sai an yi. Za a yi tuwon amala, sannan kuma akwai ɓamo a ciki. Na san kana ci ko?
Alƙur'an kai gar uba da barbaɗi.
Don haka zan ba ku shawara, ranar ɗaurin auren nan fa kada wanda ya ci abinci daga gida, kowa tara yunwan shi na kwana 2, saboda kuna zuwa gurin ɗaurin auren nan za ku fara ɗiban rikici ba.
Allahu akbar, ashe bazuka zai gyagije.
Ai ba kai kaɗai ba ma bazuka, ina mai tabbatar maka da cewa duk wanda ya zo gurin ɗaurin auren nan, to ranar fa kowa sai ya gyagije. Don haka dai ina ƙara gaya muku, ku ƙara ji da kyau, wannan auren da za a ɗaura shi ne 27 ga wannan watan da muke, wato ranar Asabar.
Ba abin da zai hana yiwuwar wannan auren, insha Allah.
Insha Allah ma kuwa, saboda wannan auren kamar an yi an gama ne in Allah ya yarda.
Ƙwarai kuwa.
Don haka dai muna yi ma ango da amarya fatan alkhairi a wannan aure, Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin, amin.
Sannan kuma muna addu'a wannan taro da za a yi na ɗaurin aure, Allah ya sa a yi lafiya kuma a watse lafiya.
Amin ya Allah.
Don haka daga ƙarshe dai muna ƙara yi ma ango da amarya fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin, amin.